Bismillahi wa billah wal asma'ul husna kulluha lillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Imamu Ali alaihi salam yana cewa kafa bil mar'i jahlan alla ya'rifa qadra nafsihi. Ya ishi mutum jahilci ya zama cewa bai san wato ƙadarin kansa ba, bai san kansa ba. Tambayar da za mu yi a nan shi ne, ka taɓa tambayar kanka cewa wane ne kai? Daga cikin hanyoyin da za ka bi ya zama cewa ka ƙarfafi personality ɗinka, shakhsiyyarka, baya ga waɗanda muka kawo a ƙarƙashin wannan muhadarori ɗin, to daga cikin waɗannan hanyoyin akwai sanin kai. Saboda idan ba mu san kanmu ba, ba za mu san meye a kanmu ba, me ya hau kanmu, meye namu, kuma meye ƙimanmu. To, idan muka yi duba haƙiƙatan za mu tarar da cewa mu ɗin nan ba abu ɗaya ba ne. Ma'ana za ka ga kana da na'am kai shakhsiyarka, kai person, wato kai zatinka ɗaya ne. In kai duba zuwa a kanka za ka tarar da cewa zatinka kai abu ɗaya ne, amma kuma shakhsiyarka tana da wasu lihazoji guda biyu. Lihazin fi'ilan abin da kake a yanzu da kuma lihazin yadda za ka iya kasancewa bilƙuwa a nan gaba. Idan muka duba za mu tarar da yanzu muna akan wani hali, ka yi duba zuwa ga kanka za ka tarar da yanzu kana kan wani hali. To wannan yana nuni zuwa ga cewa haka za ka dawwama? A'a, kana da wani mustaqbal, kana da wata future a nan gaba. Idan muka dubi yaro za mu tarar da yaro ƙarami a farkon farawarsa baya tafiya, yana rarrafe ne, da rarrafe yake farawa. A yayin da yake yin rarrafe haka yake yin rarrafe har ya kai yana tatata, har ya kai yana tatata. Sai ka ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara mustaqbal ɗinsa ma wani lokaci ya zama shi ne zai shugabanta al'umma. Ragama ta jagorancin al'umma tana hannunsa, makoma ta al'umma tana hannunsa. Wannan na nuna maka cewa kenan kai ɗin nan kana da marahil, marhaloli na rayuwa. To ka iya fahimtar cewa ba ana buƙatar ka sallama ma waƙi'i ba ne, realitin abin da kake a yanzu. A'a, dole ka lura na'am da waƙi'in abin da kake, mustawar da kake yanzu, amma kuma tare da kallon abin da za ka iya zama nan gaba. Wannan kuma zai zama ta iya tahdidi, haddade, iyakance wato baiwawwaki da ɗaƙoƙi da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Kowane mutum da ka gani cikin mutane yana da wata hususiyya, wani abu da Allah ya keɓance shi da shi, wani abu da ya karrama shi da shi. To, daga taimakon da za ka yi wa kanka shine ka iya gano kai wace irin baiwa kake da. Wace irin baiwa kake da? Idan ka gano wace irin baiwa kake da, sai ka yi ƙoƙarin ganin cewa ka inganta wannan baiwa ɗin. Ka inganta wannan baiwa ɗin. Idan ka inganta wannan baiwa ɗin ta zama ka ba ta muhimmanci a shakilin da ya kamata, a fuskar da ya kamata, to a lokacin ne ainihin haƙiƙar personality ka za ta bayyana, shakhsiyar ka za ta bayyana, sai ta ba da irin ɗanɗanon da ta ƙunsa. To da abin nan da Allah ya maka baiwa ka kyautata shi, idza kunta fi amrin fakun fihi, kamar yadda Imam Ali yake cewa idan ka kasance a cikin al'amari to ya zama tabbas ka kasance a shi ɗin, wato ka bashi muhimmanci. To a lokacin da ka ba da wannan muhimmanci ɗin, ka zamo kai ɗin a zatinka, to a lokacin ne za ka iya amfanar da al'ummar da kake cikinta. A yayin da waninka shi ma ya zauna ya yi kashafi, ya yi researching, ya yi bincike akan baiwar da Allah ya masa a ƙashin kansa, shi wane ne shi, me yake iyawa, A rayuwar duniya. Ya tafi ya yi focusing akan abin da yake iyawa, bai wanda Allah subhanahu wataala ya masa. To a nan shi ma sai ga personality ta saba da irin ɗanɗano da irin ƙamshin da ta ƙunsa tashi personality ɗin, shakhsiyarsa kenan. Sai ya zama yanzu ga taka shakhsiya, ga tashi shakhsiya. To dukkaninku a matakin farko, dukkaninku al'ummarku tana buƙatar zuwa gare ku, kuma ta hidima da abin nan da Allah subhanahu wa ta'ala ya muku baiwa akan shi ya baku. A mataki na biyu, addinin musulunci yana buƙata zuwa ga dukkanin 'ya'yansa. Kai ɗan shi'a ne, kai ɗan ƙadiriya ne, kai ɗan Tijjaniya ne, kai ɗan Ahlus sunna ne, mai kiran kansa Ahlus sunna, ko ma wani iri, in dai kai musulmi ne, to addinin musulunci yana buƙata zuwa gare ka. To daga cikin hanyar da zaka ba shi gudunmuwa shine a bayan ka gano kanka kai waye kai, ka kyautata wato baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya maka, to a daidai wannan lokacin sai ka amfanar da al'umma ta musulmi da wannan baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Imam Ali yana cewa a cikin wani zancen sa yake cewa: "Atazamu annaka jirmun saghirun wa fika dawal alamul akbar." Wato kai ɗin nan kana rai cewa wani abu kai ƙaramin abu ne, size ɗinka wani ƙarami wanda ba wani mai girma ba, alhali a tattare da kai Allah ya ƙunsar da wata duniya mai girma. Mutum, kowane irin mutum, za ka tarar da Allah subhanahu ta'ala ya yi mishi baiwa ta abubuwa da dama, hatta yanayin ƙwaƙwalwarsa ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta kwamfuta wadda mutum ya ƙera. Ƙarfin lissafinta da faɗinta. Yanzu misali, aƙalul bashari, a abin da ya tabbata a bincike na masu ilimi wannan fanni, suna tabbatar da cewa aƙalul bashari, wato hankalin mutum, yana yin tunani da sauri sauri wanda ya kai miƙidarin tiriliyon 10 a operation ɗin lissafi. To idan kuma ka gwama wannan ƙwaƙwalwa, wannan dimag ɗin na mutum, da ƙwaƙwalwar wadda take misali a ce ta kwamfuta, to za ka tarar da ba za su haɗu ba kwata-kwata, saboda shi ƙwaƙwalwa ta kwamfuta tana sajjala abu ne, tana tsara kalimat ne harafi-harafi. Haka kuma in ka koma kai duba zuwa ga ainihin faɗi, space, si'a wadda wato ma'ajiyar mutum take da, tana da faɗin ɗaukar kalmomi tiriliyon 10. Amma kuma jihaz na kwamfuta, ma'ana na'urar kwamfuta wadda ake kira da Cray-2, ba ta ɗauka abin da ya wuce kalma biliyan. Sur'atta kuma, saurinta, speed ɗinta bai wuce biliyan a yayin operation ɗin lissafi. Duka wannan ami a cikin sakan. Yayin da shi mutum a cikin sakan yana wannan operation ɗin na lissafi, ƙwaƙwalwarsa tana wannan operation ɗin na lissafi na tiriliyon 10. To kaga ƙudurar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mutum ko a janibin ƙwaƙwalwa kawai ba a haɗa ta da ta wata halitta. Ba abin da mutum ya ƙera ba, ba dabba ba, ba mi ba. Mutum Allah ya bashi miza, ya bashi wasu abubuwa masu girma. To idan kai kashafin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikinka, za ka tarar da za ka iya ainihin wato yin amfani da wannan baiwa ɗin da ɗaƙar da Allah ya baka, sai ka gani.
Ko wani cikinmu za ka tarar da hatta a fannin ilimoma akwai abin da ya fi gogewa a shi. Misali, akwai wanda shi a harka ta lafiya, bil'umum an san cewa a duniya yanzu abin da ya shafi harka ta lafiya mata ne akan gaba, saboda ƙarfin hadas ɗin da suke da shi, ma'ana ƙarfin fahimtar ma'ana yaren jiki na mutum, suna iya fahimtar me yake ɓoyewa, me yake tattare da shi. To kuma galiban harka ta ɗibbu da sauransu alamomi ne, alama kaza tana nuni zuwa kaza, alama kaza. To sai zama mata a duniya su ne suke da wannan gaba. A kuma ɓangaren aƙaliyat, abin da ya shafi lissafi na ƙwaƙwalwa, lissafi, mathematics ne, umurul aqaliyya, falsafa, mantiki da sauransu, su kuma wannan maza ne a gaba. To ya danganta da mutum shaksiyarsa me yake iya gogewa. Kana da damar ka iya zama faƙihi, faƙihi masanin addini na Allah subhanahu wata'ala bi ma'anahu wasi' da ma'anarsa mai faɗi. To ka yi aiki da ɗaƙarka da ƙudurar da Allah subhanahu wata'ala ya baka, ka mori wannan damar, ka je ka zamo personality ka za ta cimma ainihin albarkatunta da yadda take, sannan kuma za ka amfana da al'ummarka. A'a, kai fannin lafiya ne za ka iya wayannan, kake da wannan baiwa da sauransu, ka tafi. Kai ɓangaren harka abin da ya shafi tsaro ne, ka tafi. Kai ɓangaren tattalin arziki ne, ka tafi ka zamo. Kai ɓangaren abin da ya shafi harkar lissafi, ɓangaren accounting ne, abin da ya shafi mass communication da dai duk sauran ulum ɗin da ake da ka yi kashafin kanka ka gano. Ko kuma a kai injiniya ne, injiniya ko na gini ko injiniya na ƙera na'urori ko inji, wato kai maƙirƙiri ne, kana iya ƙirƙira. Duka ka fahimta, kai ƙoƙarin ka gano menene kai. Hanyar wannan yana daga cikin hanyoyin gina shaksiya, gina personality ɗinka, ƙarfafarta, ƙarfafarta. To ka gano waye kai, waye kai a matakin farko, wannan zai taimaka. Abu na gaba kuma, bayan mutum ya fahimci wane ne shi, to sai abin da ake ce ma zama zatinka, ma'ana ka zama kai, ka zama kai a ƙashin kanka ba tare da ka zama ɗan kwaikwayo ba. So da yawa a rayuwa wasu sukan zama ‘yan kwaikwayo maimakon su zama su. Ɗan kwaikwayo ko bai taɓa zama wato abin da yake kwaikwaya. Misali, yayin da aka ɗauko tarihi na wani mutum daga cikin mutane da aka yi a doron ƙasa, wanda ya wani aiki mai girma, wani aiki muhimmi, to sai aka zo aka baiwa ɗan drama, ɗan fim. To shi yanzu yana kwaikwayon rayuwar wancan na asali ne da ya zama zatinsa. Shi kuma wannan zatinsa shi ne mai ɗan fim ne, shi ɗan kwaikwayo ne. So a kullum kamar da muka ce, idan ka gano kai waye kai, to sai ka zama kai. Na'am, ba muna da'awar kulle ƙofa ta wato iqtida'i ba ne, ma'ana koyi. Me ma'ana koyi? Akwai tamthiliya, akwai kuma ka ɗauki mutum role model, misali uswa hasana. Misali, Allah subhanahu wataala ya gwada mana manzo a matsayin uswa hasana. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Annabi yana da kyakkyawan abin koyi a ciki. To duk da kai koyi da annabi, ai ba za ka samu shi ba. Za ka ɗauko abin da kake iya kwaikwaya ne a rayuwar mutum, sai ka ƙara a naka personality, kai kuma ka tafi ka zamo abin da kake kai shi. To da yawa suna ɓata lokutan su a wurin kwaikwayo na su sai sun zama suwa ne, alhali ba za su zamo ba. A'a, ku yi kashafin suwaye ku, sai ku kalli suwa ne, menene fa'idar da za ku yi amfana da ita daga rayuwarsu, sai ku amfana. Kowa yana da layi da Allah subhanahu wataala ya shiryar da shi. Na'am, akwai wasu tajribobi waɗanda su tajribobi ne da ba wai sun keɓanci wasu ba ne. Kai abin da ake so ka yi ƙoƙari shine ka gano hususiyya taka hususiyya. Akwai wasu abubuwan da yadda wasu suka cin musu, kai ma za ka iya cin musu.
Haka duk yadda kai ƙoƙarin ka bayyana cewa kai kaza ne, to in fa kai ba kazan ba ne, duk wato bai ɓuya, bai ɓuya. Misali a lughatul jasad, akwai abin da yake a ilimi na bashariya da ake da su, akwai body language wanda yana bayyana ko ƙarya mutum yake akan fahimta, sai in ba ƙarya yayi ba, in gaskiya ya faɗa ana fahimta daga malamih, daga yanayin structure, yanayin wato saƙon da jiki yake bai. Shi mutum gaba ɗaya gaba ɗansa saƙo ne, saƙo ne wanda ya karanta sai yana karanta yana fahimta. To kuma wannan nazari Allah yana tabbatar da ita, hatta misali da ya zo magana akan wanda suke tare da manzo, mu'mine da suke tare da manzo, sai ce simahum fi wujuhihim min athari zalika masalan fi tawrat. Ya fara ba da bayani alamomin su suna nan a fuskar su na daga tasirin sujada. Wasu suna ganin kamar tabo ne na sallah ake magana ko na ba. A'a, shi mumini a bayyane, a bayyane a fuskarsa ana gane shi, wanda ma ba mumini ba haka. To da'awar kai kaza ne alhali ba shi ba ne, wato zatinka, jikinka na ƙaryatawa ma a aikace, jikinka yana ƙaryatawa a aikace. Su da haka ka yi ƙoƙarin gano waye kai, sai ka tafi a waƙe waye kai ɗin. Akwai wanda Allah ya musu baiwoyi daban-daban. To dukkan iktishafin, kana da baiwa kaza, kana da baiwa kaza, kana da baiwa kaza, kana da baiwa kaza, kana buƙatar sai ka zauna haka, ya za ka inganta su don ya zama personality naka ya ba da natija mai kyau, ya fidda ƙamshi da ɗanɗanonsa mai daɗi, al'umma ta amfana. Imam Ali ke cewa ma adamara imru'un shay'an illa wa zahara fi qasamati wajhahu wa falatat lisanahu. Wani mutum ba bai ɓoye wani abu ba, face sai wannan abin ya bayyana a fuskarsa, alamomi na fuskarsa ko kuma a harshensa. To, so da yawa ma yaren jiki yana bayyana haƙiƙar mutum fiye da harshensa. So, ala kulli halin yana da gayan muhimmanci mu fahimci kanmu, bayan mun fahimci kanmu mu kuma tsayi sosan gaske wurin cimma abin da ya kamata mu cimma na daga kamala a zati a abin nan da Allah subhanahu ta'ala ya mana don mu inganta shi, don ya zama cewa mun iya amfanar da kanmu, mun iya amfanar da al'umma. Me yasa duk muke wannan maganar? Muna magana ne dama da matasa cewa su ne fatan wannan al'umma. To kowane daga cikinmu ya yi duba zuwa ga kansa ya ga cewa waye shi. In ya fahimci wannan, in bai san kansa ba to babu wannan wadataccen jahilci kenan. Ka gano kanka, ka gano ƙudurori da iko da Allah subhanahu wataala ya baka, sai ka tafi direct zuwa ga baiwar da Allah ya maka. Ka ƙyale kowa da tashi baiwa, kai ka yi focusing akan taka ka inganta, shi ma wane ya focusing, shi ma wancan ya yi focusing. Kowa ya mai da hankali akan baiwar da Allah subhanahu wataala ya masa, to samara da fa'idar za ta bayyana. In ta bayyana sai kowa ya gano cewa al'umma tana buƙata zuwa gare shi, addini yana buƙata zuwa gare shi. A haɗu a amfanar da al'ummar mu baki ɗaya. Wannan gaɓar kenan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.